بسم الله الرحمن الرحيم.
A cikin hadisin Bukhari annabi yake cewa ƙarshen duniya mata za su fi maza yawa. Har a wayi gari namiji ɗaya yana riƙe da mata 50. Haka ake fa a yanzu. Yanzu kika dubi namiji ɗaya yana riƙe da mata 50 ko fiye da haka. Yana da nashi matan, yana riƙe da uwashi, yana riƙe da gwaggo kaza, inna kaza, kaza kaza, ko dai ba su da mazaje ko sun yi aure sun fita, sai ku ga namiji ɗaya yana riƙe da mata 50 ko fiye da haka ko ƙasa da haka. To gaskiyar lamari, ko da a ce haƙuri sai da shi ake a wata kasuwa, yanzu ya kai ki je ki sai haƙuri a kasuwar da ake sai da shi don ki zo ki zauna a gidan mijinki lafiya. Saki da kike cewa a sake ki, in aka sake ki kika je gidan iyayenki kika zauna, zaman takaici zaki, domin komai yana da lokacin shi. Daga sa'ad da aka haife ki zuwa sa'ad da kika girma, a lokacin kin dace ki zauna gidanku. Amma daga sanda kika je gidan miji, ba inda ya kamata ki zauna sai gidan mijin nan. In kika zo gidan, ba ki da ɗaki a gidan, sai dai a haɗa ki cikin wasu ɗakin ƙannenki 'yan mata suna nan suna zuwa makaranta. Ki ɗauki sabulun su ki wanka da shi, su zazzage ki, su ce kina gidan mijinki nan saboda masifa kika kashe aure kika zo nan, gashi nan kin zo kin ƙara mana da sabulu, ba ruwanmu da masifar ki. Ko kuma a rasa ɗakin da za a sa ki, sai dai a dubi wani ɗaki da ƙaninki ke kiwon tantabaru a sassaƙe, a ce zuba kayanki a nan, shi kuma ya Allah ya isa, ya ce saboda zuwanki gashi nan kin sa tantabarin shi sun gudu. Duk rashin haƙurin ke kawo miki haka. Shi yasa ki rinka haƙurtar da kanki. Yau mace nawa ce an ɗaura mata aure na ɗaya, aure na biyu, aure na uku, aure na huɗu, aure na biyar? Wallahi azimi, ko 'yan tasha ne 'yan iska ke aurenta, ba yadda za a yi jama'a su waye gari a ce ba ita ce da laifi ba. Duk wanda aka ɗaura a aure na farko ya mutu, to za a sa mata ido. Tana yin na biyu, in ta fito, wallahi duk abin da mijin ke sai a ce ƙarya take, sai a ce to me ya raba ta da wani? Sannan matsalar farko da muka fara magana akan kishi, ku yi ƙoƙari ku gyara. Mata, gaskiyar lamari kuna da kishi, amma ba ku kai mu kishi ba. Maza sun fi mata kishi, amma kun san da matsalar ke faruwa? Namiji yana da shaƙe kishin shi ne, ke ku baki iya shaƙewa. Namiji, wallahu a'lamu, saboda Allah cikin ilimin shi ya san maza biyu akan mace ɗaya ba zai yiwu ba. Don haka ba inda aka halatta namiji biyu su auri mace ɗaya sai a yaƙi. In aka ce maza biyu ke aurenki, wannan ya zo yau, wannan ya zo yau, wallahi bala'i za a yi. Amma kun ga mata da aka san kuna da sauƙin kishi, sai aka ce ya halatta a haɗa ku ko biyu ko uku ko huɗu a aure ɗaya, saboda an san za ku iya. To amma abin da yake faruwa shine kasa shaƙe kishin kuke yi. Da zarar matsala ta zo, madadin ki natsu ki ga cewa ya za a yi a fita a zauna lafiya game da matsala na sai ki tayar da musiba. Kina tayarwa kuma shikenan, abu in ya rikice, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Zuwa gidan boka, wadda ta san ta taɓa zuwa ta tuba, ɗan bori ko ɗan duba, wadda ta san ta taɓa zuwa ta tuba. Ya kai mafa bokaye yanzu har wasa suke da hankalin mata. In aka zo da in mace ta je gidan boka, in ya ganta yana son ya lalata da ita, sai ya ce to wani magani ne gashi, ga irin addu'ar da za a yi, gashi ki je ki san da mijinki ke saduwa da ki. Sai ki ji ya karanto wata addu'a mai wahalar tsiya, ce ai ba za a iya ba. Sai ya ce to ba dan dai abin nan ba da sai ki daure kaza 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 kaza. Wallahi abin da ya kai yanzu suke kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, mata kuna da wata al'ada, al'adar zuwa gidan biki da zuwa gidan suna. A cikin littafin Wasiqatul Ikhwan na Shehu Usman, Shehu Usman yana cewa maza ku hana matan ku zuwa gidan biki da zuwa gidan suna. To abin da kuke cewa, to yanzu an hana mu zumunci kenan? A ba a hana ki zumunci ba. Kanwarki ce ko yake ko mahaifiyarki ta haihu, sai ki je ki barka, ki rinka zuwa kina taya ta ayyuka da sauransu. To amma ranar 7 ɗin nan da kuke zuwa kuna taruwa gidan yinin biki ko yinin suna ko menene, a je a dafa muku shinkafa, ba a sa kifi ba, ba a sa nama ba, ku zagi uban ɗan. Eh, abin da yake faruwa kenan. A ce tsinanniyar dafa dukan ma da muka ci ko kifi ba a sa mana ba, kai abin ma ko manja ba a sa ba, fara kamar an wanke kai, kaza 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 kaza. To kusan cewa zuwa gidan suna ko gidan biki ba daidai ba ne.
Abin da Malam Ubbi ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Jawahirul Iklil, ya ce ƙa'ida in aka yi suna ranar 7 ɗin nan kada a taru a gidan. A dafa abinci da ragon suna ko da menene ya sauƙaƙa, a aikawa makwabta ana gaya musu sunan ɗan da aka haifa, shi kenan ya isa. Amma taron gidan sunan nan gulma na ciki, tsegumi na ciki, yi da mutane da abubuwa munana duk sun tattaru a nan. To gaskiya ku ji tsoron Allah ku bari. Sannan na biyu, gaskiyar lamari ita ce Allah ya kawo mu wani zamani wanda ci gaba ta kai ma matuƙa, an kakafa makarantu na mata wajen neman ilimi. To kar ku ɗauki makarantun nan su zama muku kamar gidan biki, tun da wancan na zuwa nima sai na je. Kamata yake ɗauki cewa makarantar nan wurin koyon addini ne, wurin koyon ibada ce. In kika zo karatun da ya kawo ki shi zaki zage. Ba wai ki zo makaranta kuna sai da irin maganin da mata ke siyarwa ba. Kun san akwai wani magani da mata ke siyarwa, wani su jiƙa su sha na saiwa, wani kuma ƙwayoyi ne su saka a farji, wai ane wa maganin kirari ko gida ko mota ko mabuɗin kasuwa ko menene kaza kaza kaza. Wallahi duk wannan ba daidai bane. Ku ji tsoron Allah ku bari. Wannan maganin yana da side effect, yana da illa wadda zai iya cutar da ke da mahaifarki, ya cutar da mijinki ko kuma 'ya'yan da zaki haifa. Amma wai ke abin da kike so, wai ba za ki kyautata wa mijinki ki ladabi da biyayya yadda zai so ki ba, wai sai kin hada da magani. Wannan shine bala'in da ya faru. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda yadda lokaci ya to za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala domin mu samu mu amsa tambayoyi guda biyu ko uku. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kusa mu ce alhamdulillah wahda. Mun gode Allah matuƙa saboda Allah ya kawo malam ya ce wani abu akan abin da ya shafi rayuwar mace da mace. Kuma a tambayoyi da aka aiko, tsakanin da Allah ba mu da ikon da za mu iya karanta su gaba ɗaya. Malam ya ce biyu ko uku. Ni kuma ina da tambaya guda ɗaya tak, ga ta nan na tura malam a yau. Malam, wa Yusuf Ali ɗin nan ne da ake ji a rediyo, kuma wace irin aƙida gare shi?
To gaskiyar lamari a taƙaice zan yi magana kamar yadda na ce. Yusuf Ali ɗin nan dai a yanzu wani alkali ne wanda asalin shi gardi ne makarancin Alkur'ani wanda ya zauna a jihar Yobe. Ya yi karatu na ainihin shari'a digirin farko da na biyu da na uku a jami'ar Bayero da ke Kano. Ya zauna yana alƙalanci kuma yana karantarwa. To haƙiƙanin al'amarin yadda ya faru, al'amura ne na ilimi baya iya tantancewa, bai iya bambance tsakanin shirka da tauhidi, bai iya bambance tsakanin tauhidi tsakanin bokanci da sunna. Sannan kuma aƙida ta ɗariƙa ta hululiya da wahdatul wujud duk sun shige shi. Yana da aƙidar wai ana iya ganin Allah, ana iya magana da Allah, ana iya rubuta wa Allah wasiƙa kuma Allah ya rubuto amsa ya aiko da ita. To kun ga duk wannan ɓata ne, duk wannan hallaka ce. Sannan zai ɗibo hadisai daga littattafai bayi da ilimin da zai tace su, amma sai zo yana kurun wai Dr. Ahmad malamin hadisi na BUK da ke Kano wai malamin shi ne. A duk ƙwarewan malaminka in kai baka ƙware ba, me amfanin malantar malaminka gare ka? Ba ta da wani amfani. To sharrin shi ne ya sai filaye a gidajen rediyo na jihar Kano da gidajen talabijin na jihar Kano da na jihar Kaduna da ainihin rediyon tarayya na Kaduna da nan Jigawa tashar talabijin ta Dutse da tashar rediyo ta Dutse, yana yadawa ana shirin hannu da yawa da shi, a bugo mishi waya yana ta faɗin abubuwa. To haɗarin shine irin abubuwan da yake bayarwa, ya ce ga bara kaza, ga fahami kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. Waɗannan irin maganganun da al'amari ya kai ya tsauri, sai manyan malamai irin su ainihin Malam Ibrahim Khalil da wasu manyan malamai da ke ƙarƙashin gwamnati ta jihar Kano aka zaunar da shi, aka yi mishi nasiha, ya yadda cewa ya karɓa kuma ya janye irin waɗannan abubuwan. Amma abin takaici sai gashi ya dawo cikin faɗin waɗannan abubuwa tsindim. To kaɗai ni abin da zan ce, Wajibi ne ku yi taka tsantsan kuma ku yi a hankali. In ba haka ba, wallahi azimi za a yi muku cikin da ba shi da uba. Domin duk mutumin da zai raba ka da tauhidinka ko ya raba ka da aƙidarka, ko mutumin da zai kawo maka wani abu wanda yake ba daidai ba, kai kuma saboda neman buƙatar ka kawai ka cusa kai ka karɓa, ko kuma jin banza ta faɗi shashasha na biki, ka ji an faɗa maka wata silin addu'a ƙwaya ɗaya amma falala ta fi falala annabawa da waliyai da salihai. Wallahi wajibi ne a taka tsantsan. Wannan takaitaccen abin da zan faɗi akan shi kenan, Allah ya kiyaye.
To Allah mana katangar ƙarfe da shi. Wannan baiwar Allah ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Allah ya gafarta malam. Tambaya akan irin littattafan nan da ake bugawa ƙanana na addu'o'i da na irin lissafin taurarin nan wanda suka yi ma suna duba da kanki. Malam, ya halatta mutum ya amfani da shi?
A bai halatta ba, ai duba da kanki bokanci ne. Wai bokanci ne, madadin ki je boka ya duba miki, wai yanzu ga hanyar da zaki bi ki duba da kanki. Ma'ana da in zaki je wurin boka ne a ce ke an ƙaurace a karɓar sallah ki kwana 40, wai yanzu ke an mai da ke boka da kanki. Waɗannan littattafan kafirci ne rubuta su, kuma aiki da su kafirci ne. Kusan wannan. Ƙananan littattafai da kika ce na addu'o'i kuma nau'i biyu ne. Akwai waɗanda suke masu kyau ne kamar littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna da ar-ruqyati shar'iyya min al-kitabi was sunna na Sa'id al-Qahtani da makamantansu. Amma ƙananan littattafai dai da ake rubutowa na ainihin taurari ko burdin yasin ko sirrin yasin ko sirrin izawaka ko wane ne, wallahi duk waɗannan kafirci ne da tsafi, ku rabu da su. Sai a ce a je a samo kaucin gora, a je a samo ɓaure, a je a samo kaza, a haɗa da kaza, a je a duk waɗannan abubuwa ba musulunci ba ne, Allah ya kiyaye. Na malam.
To ga tambayar da an amsa ɗaya a cikin karatu, ɗaya bata amsu ba. A tambaya ta farko a nan ita ce, malam, menene hukuncin matan da za su sha wani abu ko su shafa don kawar da hankalin mazajensu yayin kwanciya, ya ringa yi mata kyautar gida ko mota da sauransu? Wannan an amsa wannan a karatu.
Mun amsa wannan. Akwai rubutu ma da wani ɗan uwa ya a Kaduna na musamman, ina aika ina koma zan aiko da Malam Buhari shi a photocopy kowace mace ta samu akan illar wannan magani da kuke sha ko kuke shafawa ko ake cusawa a cikin farji, wai dan miji ya rinka jin daɗin ki, yana baki kyautar gida ko mota ko takardar umara ko kuma sikitin aikin haji. Duk baki ɗaya hallaka ne. Allah ya kiyaye.
Tambaya ta ƙarshe insha Allah.
Eh, a ƙara mana da ɗan sauran lokaci zai shigo.
A to malam ya ce a ƙara.
Akwai sauran.
Now, ya ce shin zan iya addu'a akan Allah ya mallaka mini mijina sai yana da shi?
Eh to, amma ke aikin san addu'a tana da sababi ake yin ta. Yanzu misali idan kina da fanka in ta ƙone, zama zaki kina addu'a? Sai ki kai a gyara sannan ki zo ki addu'a Allah ya saka ta sake ƙonewa. Kawai zama zaki kina ɗura addu'a Allah ya sa ki mallaki mijinki, Allah ya sa ki mallaki mijinki, Allah ya sa ki mallaki mijinki. A'a, ki yi halayen da zaki mallake shi sannan sai ki addu'ar. Su ne halayen da muka faɗi, halayen kyautatawa. Wai ku so kuke haka siddan kawai ki samu ragama mijinki ki riƙe sai yadda kika juya shi, ke baki aikin komai ba, baki ƙoƙarin komai ba, to ai wannan cin banza kenan. A'a, ki dan yi wasu abubuwa na alheri sai kuma ki ringa addu'a. To wai kuma dan Allah wai me zafi sai kin mallaki mijinki dole? Wai ita mace so take ta mallaki mijin wai sai yadda na ce mishi. Ka gani? Allah ya kiyaye. To malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, menene hukuncin ma'aurata biyu, wato mace da miji wanda suka zauna suke haihuwa, alhali kuwa duk suna sana cewa mijin ya yi wa matar saki ɗaya bayan ɗaya har su uku, ko kuwa sai idan sakin an yi shi guda uku lokaci guda ne yake haramta?
Matuƙar saki aka yi, aka dawo aka koma, aka sake saki, aka dawo aka koma, aka yi saki, to wannan aure tsakaninsu har abada haramun ne sai ta yi wani auren tukuna. Kuma aure sabon da za ta yi ba na haɗin baki ba, ba auren gyaran aure ba. Saboda annabi ya tsine wa masu auren gyaran aure. A'a, an sake ta an dawo, an sake sakinta an dawo, an sake sakinta, to sai ta je ta yi aurenta saboda Allah, sai tsautsayi can ma ya koro ta sai ta fito, to wancan tsohon mijin zai iya komawa da ita. A'a, to amma kawai bayan an yi saki na uku kuma aka ci gaba da zama, zaman zina ake yi babu shakka. Kuma duk 'ya'yan da aka samu sunansu 'ya'yan shegu, 'ya'yan zina.
'Ya'yan gaban Fatiha. Allah ya kiyaye. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, ni dai Allah ya miji na ragon gaske. Mai son jin daɗi, sai dai iya kwance da safe ya aika na so ko kosai ko ya aike na ɗauko ruwa. To shin malam baya kishi na ne ko kwa? Shin malam ni dai in daina ko in ci gaba?
A'a, tun da ke da kanki kin gane rago ne, ai mazan iri-iri ne, wani yana da himma, wani da kanshi zai tashi ya ɗora wa kanshi ruwa, ya ɗinɗima tuwo da kanshi, ya yi wa matan ma wani abu, ya wanke mata 'ya'ya. To in haka waye gari ke kuma jarabawar da Allah ya haɗa ki da ita kenan, Allah ya baki ragon maza. Tun da Allah ya baki ragon maza, yana kwance ya ce ya koko ya haɗu, wai ba zai tashi ba ma sai ya ji an sa siga, eh to kin juya dai ko kin juya sigar, eh yawwa. Shi so yake kawai daga zuwa sai dai ya sha. To kosan ice an kawo kosan, eh to ba a kawo ba, sai ya sake lankwashewa. Haka ce an kawo, to buɗe kwanan. Wai shi so yake kawai mika hannu ya ce. Tun da Allah ya haɗa ki da wannan, kar ki daina. Me yiwa hanyar samun aljanna ki kenan. Yawwa, dan haka ki daure ki ci gaba. Eh, ki ci gaba. Kuma kar ki rinka mai gori. Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta malam. Menene hukuncin matar da babanta yana ta zuwa gun mahaifiyarta, kuma sannan ya ce da ita idan ta je gurin zai tsine mata? Menene hukuncin matar da take zuwa mijinta ya ci wa ‘yarsa mutunci? Yake zuga.
Gaskiya bai halatta uba ya raba ya da uwarta ba. Duk mutumin da ya haka wallahi fasiki ne kuma azzalimi ne. Uwa da ya ka raba suka ce in ‘yarka ta ziyarci uwarta za ka tsine mata, ko ka tsine mata tsinuwar sai dai ta dawo kanka. Kuma ke koyi barazana zai tsine miki ba za ki saurare shi ba. Domin manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a biyayya abokin halitta wajen saba mahalicci. Allah ne ya ce ki bi uwarki, dan uba ya ce kake bi ta ba za ki bi magana shi ba. Ko ya tsine miki albarka ba ki tsinu ba. Uwa dole ki je ki sadar da zumuncinta, ki je ki gaida uwarki. Uwa wasa ce? Uwa ai tafi uba. Dan me uba zai hana a ziyarci uwa? Ai wannan zalunci ne, to ai wannan ma ƙauyanci ne. In ba haka ba kai yanzu zai yi wa hana ka ziyarar uwarka? Ya kamata maza su dawo cikin hayyacinsu. Dan ka rabu da mace wannan bai sa shi kenan fa bala'i ya faru ba. In ka rabu da mace ka kyautata mata, gidansu aka ji daɗi ba a sake baka kanwarta, rabuwa ba ta Allah ba ce? Rabuwa ta Allah ce. Ni na ga mutumin da ya saki mata ya ci gaba da kyautata wa gidansu, suka ci gaba da abin da suka saba. Kawai ranar sai aka ce nemi kanwata, aka nemi kanwata aka bashi. Shikenan ta je ta riƙe 'ya'yan yarta, aka zauna lafiya. Wannan ita ce wayewar kai. Wata mata ma saboda ci gaba, wata rana mijinta suna zaune kawai sai ƙawarta ta zo. Bayan sun gama gaisawa ƙawarta ta ta fita ta ce wallahi wance ce da mijinta ya rasu, ina ma da ka aure ta. Ya ce ke kamar baki da zuciya? Ta ce a'a, ka aure ta sai mu zauna lafiya, ƙawata ce, ba ni son mu rabu. Yanzu ta mijinta ya mutu, mai wata aure wani wurin, ni kuma ban. Ya ce a da gaske kike? Ta ce. Ya ce to ki je ki mata magana. Ta je ta magana, mijin ya zo ya auri ƙawarta, suka zo suka zauna cikin igiya ɗaya. Ba a wuce wuta guda ba sai ita uwar gidan ta kwanta ta mutu. Kun ga ikon Allah ko? Sai ita wannan sai ta kama 'ya'yan ƙawarta sai ta riƙe 100% cikin amana. Shi yasa ake so ki zauna lafiya, ki nemi alheri. Abinda kike tsammanin sharri ne sai Allah ya sa alheri ne, abinda kike ganin alheri sai Allah ya sa sharri. Alaikum assalam wa rahmatullah. Eh.
Malam, ina da tambaya haka ta baki.
To bismillah.
Menene hukuncin da kamar irin kawa da kawan da kun yi primary school tare?
Na'am. Na'am.
To sai mijinka ya ce yana, yan mijinta sai ya ce yana son ka.
Na'am.
To kai kuma ba ka da miji lokacin da mijinka ya rasu.
Na'am.
To da ya ce yana son naka, sai kai sai kake gani ma kana kyamar saboda aƙidar ku ba ta zo ba ɗaya.
Na'am.
To sai ƙawanin ta rubuto maka takarda full scarf biyu da baƙaƙen maganganu, wai ka ci amana, kai baka isa ba mutum, kai mece ce, kai mace ce, har da namiji zai gani ya ce yana so, kuma shi ma mijin bai isa ba.
Eh.
Bai isa ba wani abu a gurinta, shi ma menene?
Na'am.
Amma har sai take furucin wai kai ba wani abu ba ne. To ni kuma sai nake ga a nan ni ban damu bare na halitta ce ta Ubangiji ne.
Haka ne.
Hakika.
To yin
Wannan maganganu sai nake gani za ka mutu ta kamar ta yi Wani gaya wa Ubangiji wata magana.
Babu shakka yin waɗannan abubuwan maganganun rashin sanin addini ne. Ka aibanta mutum game da halittar da Allah ya mishi. Sannan rashin tawakkali ne. Kuma dan mijinki ya auri ƙawarki, me cin amana? Ita ƙawace ta ci amana ko mijinki ko Allah da ya halatta? Waye ya ci amana cikin uku? Babu ɗaya. Jahilci ne kawai yake kawo haka, Allah ya kiyaye. To malam, saboda yadda lokaci ya ƙure, ƙasar ɗinmu muna so mu tsaya a ƙasar ɗaya, sai mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah malam, insha Allah sai wani lokacin na zo insha Allah.